Haka.
Hakika yau na samu farin ciki sosai da sosai. Saboda a ce ana jayayya kan wani al'amari, aka zo aka waye gari fiye da wajen shekara 4 da wani abu, aka waye gari aka ce an tabbatar ma kai ke da gaskiya, to ai bayan godiya babu abin da ya kamata mu Allah subhanahu wataala, insha Allah.
A to, a wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take da rassa a faɗin jihar Zamfara, kuma ƙungiya ce wadda take da mutane waɗanda suka dogara da kansu. A zuwa yanzu akwai wani shugabanci kafin wannan kotu ta maida ka a wannan matsayi da aka taɓa zaɓen ka a baya. A wani tabbaci za ka ba a shugabannin wannan ƙungiya na ganin cewa an taho an zama abu guda don a zauna lafiya?
Alhamdulillah, mu dama ai ba mu neman tashin hankali ko fitina, dan da muna nema da ba haka. Saboda haka mu mun ɗauki duk wani ɗan ƙungiya wanda ya kawo kai da ya rijista ya tabbatar da yana tare da mu, kuma muna tare da shi, ba mu da wani. Kuma in Allah ya so duk abin da za mu kwatanta mu yi adalci kamar yadda Allah ya ba wannan kotu iko, Allah ya ba ta iko ta muna adalci, insha Allah za mu yi juna adalci.
Adadin shekara nawa ko wata nawa ne rage domin ida wannan tenuwa taka?
Eh, to yanzu aƙalla dan ga lokacin duka duka watan mu 9 mun kai muna ofis. Kaga in an ce za a buga lissafi yanzu muna da shekara 3 da wajen wata 3. Insha Allah kamar yadda kotu ta yi bayani, wa'annan su ne muke nema mu koma don mu yi da abu insha Allah. Na'am.
Ya kaji. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nata Progress.
Progress. Nata.
No nata.
No
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ala kulli halin, yan jaridu, abokan junan, kun san tafiyar mu, kun san yadda muke. Ala kulli halin mu masu zaman lafiya ne. Shi yasa lokacin da aka yi attacking namu, duk da ƙarfi da mi ba mu da ƙarfi, muka ɗauki cewa ga hanyar da ake kwato mu mara ƙarfi ƙarfi, muka bi ta, muka jajirce, muka ta yi. Ba don mu ba, wallahi ba muke shafa muka ba, a'a, domin ɗiyan ɗiyan mu. Domin idan an ka ci gaba da yin haka nan, a kwaso 'yan ta'adda su shiga, akwai motoci miliyan 10, 20, 30, kana da shiga wurin mu, to me riban mu? Amma idan muka tsaya muka yi yaƙi da irin wannan abu aka bari, insha Allah shine zai kawo zaman lafiya. Kuma dama mu masu goyon son zaman lafiya ne, kuma muna goyon bayan zaman lafiya ala kulli halin. Saboda haka muna godiya ga wannan, mu ba mamaki ba, domin duk wanda an ka zalunta ya te nemi haƙƙin shi, bi izinin Allah ta'ala bai je ƙarfi da ƙarfin shi ba, to Allah zai aza shi bisa ga nasara. Kuma alhamdulillah Allah ya ba mu nasara, domin mun tabbatar cewa duk wanda an ka zalunta ya bi haƙƙi ne, neman haƙƙi dai ibada ne. Kuma mun tabbata koyo shi an haka muna nan muna kan ibada sai lokacin da aka ƙare. Alhamdulillah, ba ma nufin kowa da sharri, ba ma nufin a ci mutuncin kowa. Muna kira su ƴan uwanmu ne su dawo a yi tafiyan nan domin a gina wannan ƙungiya ta ci gaba yadda ma tafi halin da ke ciki.
Kasancewa ƙungiyoyi da dama a faɗin jihar Zamfara suna samun matsaloli irin waɗannan na siyasa. Especially ma kamar a ce an yi canjin gwamnati. Wanda za mu iya cewa a faɗin tarayyar Najeriya babu jihar da ta fi fuskantar wayannan matsalolin ƙungiya irin jihar Zamfara. Za ka ga da an canza gwamnati sai ga wasu su gama tenuwan su sai su ci wannan ya yi APC, wannan ya yi PDP. Wani kira gare ka da sauran ƙungiyoyi ire-iren ku na wayannan matsalolin da suke faruwa?
To, alhamdulillahi, mu dai yanzu gano kuke ba jiyo ba. Mu mun yi tsaya ne don mu cire aya da tsakuwa, don mu tabbatar da cewa kowace ƙungiya in ta zo ko kowace gwamnati ta zo, mu muna goyon bayanta. Kuma mu masu goyon bayanta ne. Mu nata ne, ɗiyanta ne. Saboda haka duk gwamnati ta zo, kowace iri ce, muna mata fata alheri, muna tare da ita, ba ma ɓangarancin siyasa. Idan ka zo ba a ce APGA haka ban gyara ma, idan ka zo ba a ce APC haka ban gyara ma, idan ka zo ba a ce PDP haka ban gyara ma. Saboda haka kowa namu ne. Saboda haka kowa kira muka ga al'umman mu su aje ɓangarancin siyasa, a kawo a gina al'umma. In an taɓa ka, an taɓa ni, in an taɓa wancan, an taɓa ka. Shi nika kira shi muka kuma fata alheri.
A ko ranar da ta gabata, satin da ya gabata, wato ranar Juma'a, inda aka rantsar da alƙalai guda 15 da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka. Ya kaji.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nata Progress.
Progress. Nata.
No nata.
No
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ala kulli halin, yan jaridu, abokan junan, kun san tafiyar mu, kun san yadda muke. Ala kulli halin mu masu zaman lafiya ne. Shi yasa lokacin da aka yi attacking namu, duk da ƙarfi da mi ba mu da ƙarfi, muka ɗauki cewa ga hanyar da ake kwato mu mara ƙarfi ƙarfi, muka bi ta, muka jajirce, muka ta yi. Ba don mu ba, wallahi ba muke shafa muka ba, a'a, domin ɗiyan ɗiyan mu. Domin idan an ka ci gaba da yin haka nan, a kwaso 'yan ta'adda su shiga, akwai motoci miliyan 10, 20, 30, kana da shiga wurin mu, to me riban mu? Amma idan muka tsaya muka yi yaƙi da irin wannan abu aka bari, insha Allah shine zai kawo zaman lafiya. Kuma dama mu masu goyon son zaman lafiya ne, kuma muna goyon bayan zaman lafiya ala kulli halin. Saboda haka muna godiya ga wannan, mu ba mamaki ba.
Domin duk wanda an ka zalunta ya te nemi haƙƙin shi, bi izinin Allah ta'ala bai je ƙarfi da ƙarfin shi ba, to Allah zai aza shi bisa ga nasara. Kuma alhamdulillah Allah ya ba mu nasara, domin mun tabbatar cewa duk wanda an ka zalunta ya bi haƙƙi ne, neman haƙƙi dai ibada ne. Kuma mun tabbata koyo shi an haka muna nan muna kan ibada sai lokacin da aka ƙare. Alhamdulillah ba ma nufin kowa da sharri, ba ma nufin a ci mutuncin kowa. Muna kira su ƴan uwanmu ne su dawo a yi tafiyan nan domin a gina wannan ƙungiya ta ci gaba yadda ma tafi halin da ke ciki.
Kasancewa ƙungiyoyi da dama a faɗin jihar Zamfara suna samun matsaloli irin waɗannan na siyasa, especially ma kamar a ce an yi canjin gwamnati. Wanda za mu iya cewa a faɗin tarayyar Najeriya babu jihar da ta fi fuskantar wayannan matsalolin ƙungiya irin jihar Zamfara. Za ka ga da an canza gwamnati sai ga wasu su gama tenuwan su sai su ci wannan ya yi APC, wannan ya yi PDP. Wani kira gare ka da sauran ƙungiyoyi ire-iren ku na wayannan matsalolin da suke faruwa?
To, Alhamdulillahi mu dai yanzu gano kuke ba jiyo ba. Mu mun yi tsaya ne don mu cire aya da tsakuwa, don mu tabbatar da cewa kowace ƙungiya in ta zo ko kowace gwamnati ta zo mu muna goyon bayanta. Kuma mu masu goyon bayanta ne, mu nata ne, ɗiyanta ne. Saboda haka duk gwamnati ta zo kowace iri ce muna mata fata alheri, muna tare da ita, ba ma ɓangarancin siyasa. Idan ka zo ba a ce APGA haka ban gyara ma, idan ka zo ba a ce APC haka ban gyara ma, idan ka zo a ce PDP haka ban gyara ma. Saboda haka kowa namu ne, saboda haka kowa kira muka ga al'umman mu su aje ɓangarancin siyasa, a kawo a gina al'umma. In an taɓa ka an taɓa ni, in an taɓa wancan an taɓa ka. Shi nika kira shi muka kuma fata alheri.
A ko ranar da ta gabata, satin da ya gabata, wato ranar Juma'a, inda aka rantsar da alƙalai guda 15 da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka.
So, once treasurer.
To gashi an yi judging, me za ka ce dangane da wannan?
Always we pray that the will of God will prevail. And we have always been patient and praying and depending that God will one day bring this judgment to an end. So we thank Almighty God for His divine protection and grace. All we pray that this association will bring progress and not destruction. And we want to appeal to everyone who know that is a technician based on natural umbrella, come and join and build association as a movement to progress. We thank God for His grace upon our lives.
Lastly, what are the message for those that are association members?
We encourage them that they should depend on God, and again, they should know that they are technicians and not politicians.
Thank you.
That is bone of contention. We are technicians and not politicians.
Politicians. Thank you, sir. Thank you.
Alhamdulillah. Tó fún wa lásìkò ní tọ́lọ́run fún wa ní násàrà lórí sẹ̀ríà tá a ṣe. Ọlọ́run ọba tó mú ẹ̀yìn ààrẹ wá ṣe aṣíwájú wa nínú ìjọ NATA, Ọlọ́run ní mú kúrò láàrin wa. Gbogbo àwọn tí wọ́n ṣọ̀tẹ̀ kí wọ́n padà wá, kí wọ́n ronú pìwàdà nígbà tọ́lọ́run tó wá bá a máa ṣe. Alhamdulillah.
Chairman NATA. Yau wannan rana rana ce ta farin ciki gare mu. Fafutukar da mun kai shekara 3 da kusan wata 6 a yanzu wata aka bisa ga wannan kotu mai adalci, mai amana, kuma mai gaskiya. Ta dibi gaskiyar mu, kuma alhamdulillahi ta ba mu nasara kan shari'a da muka yi akan wannan kotu. Allah ya albarkaci wannan kotu, kuma wannan ƙungiya tamu Allah ya sa mata albarka.
To ya ka ji a lokacin da aka yi wannan judgment ɗin?
Eh, to gaskiya saboda Allah na samu wani abu daban na jin daɗi ga rayuwata. Domin duk abin da kake fafutukan nema kuma Allah ya taimake ka ka samu, dole sai ka samu canji.
To ka yi tsammanin ko da ma haka za ta kasance?
Eh, bisa ga mai gaskiya Allah na tare da shi.
To menene saƙonka ga shugabanni da kuma membobin wannan ƙungiya?
Eh, sako na ga shugabanninmu, mu tsara adalcin da muke da membobinmu gaba ɗaya, don shi ya kai mu ga haka. Da babu adalcin da ba za mu kai ga haka.
Ní Alhaji Abdulwahid Sọlá tí gbogbo èèyàn mọ̀ sí Ṣìgá Karfi. A dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run Ọba wípé a bẹ̀rẹ̀ ẹjọ́ yìí pẹ̀lú ayọ̀ àti àlàáfíà, tí a tún dúró pé a tún parí ẹjọ́ náà pẹ̀lú àti àlàáfíà. A dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run Ọba. Ọlọ́run Ọba tó wá fún wa ní ipò náà, kọ́lọ́run ní ká lò pẹ́pẹ́pẹ́pẹ́. Gbogbo àwọn tí wọ́n wà pẹ̀lú wa, àwa ń rọ̀ wọ́n lásìkò yìí kí wọ́n wá padà wá bá wa, torí pé òtítọ́ làwa tẹ̀lé, àwọn ò tẹ̀lé irọ́, àwọn òṣìṣẹ́ inú àṣìṣe àṣà àṣẹgbẹ́ pé PDP ní APC náà ní association tiwa ó dá dúró ni. So gbogbo ẹ̀ tó fẹ́ bá wa ṣe, a ò fẹ́ ṣe àṣà nínú pátì wa, nínú ẹbí, nínú union wa mọ́. A fẹ́ bá a ṣe ń dìbò táwọn èèyàn ń wọlé tán lo tẹ́nà wọn tán kó kó kẹ́lẹ́ mi wọlé bí a ṣe fẹ́ nu lọ́la àwòlá wala quwwata illa billah ṣe kọ́lọ́kọ́ dáa nílẹ̀ nígbà.
Thank you.
Sunanka?
Sunana Aminu Shehu.
Menene matsayinka a wannan ƙungiya?
Ni chairman ne na Unit 16 Kwangirin Jirgi.
To gashi mun gan ku a wannan kotu. Ko menene dalilin zuwan ku a wannan kotu da kuka?
Dalilin mu ɓace an kamara kuma muka bi haƙƙinmu akan muna da gaskiya. An zaɓe mu bisa ga sun mai da abu siyasa, suka nemi su kore mu, suka faffasa mana kaya, muka ƙi biye su saboda sun zo da ta'addanci. Muka yi ƙara kotu. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, mun bi su shekara 3 da watanni, shekara 4 da watanni muna ɗan abun ga muna bin haƙƙinmu. Kuma Ubangiji Allah yau ya ba mu nasara. Mu ba ma bin kowa da cin mutunci. Su dawo gida guda muke. Bakaniki bakaniki ne, injiniya injiniya ne. Muna kira gare su da su zo mu zauna lafiya mu rungumi juna. Mu sana'a mu ba ta siyasa ba ce. Ba ma cikin harkar siyasa. Ƙungiyar mu ba ta cikin siyasa. In suna abubuwan su na siyasa su koma gefe su yi abun su ƙyale mu mu zauna lafiya. Shi ne fatan mu.